Zuwa yanzu an samu matasa kamar kaso 4 cikin kashi 10 sun shigo harkar, saɓanin baya za a ga wanda shekarunsa daga 50 ne na haihuwa abin da ya yi sama, amma ba ƙasa ba. Saboda hali na rayuwa da aka shiga da kuma yadda su matasan suka ankara cewa wannan harka ce wadda take da sirri. Akwai waɗanda da ba sa zuwa, na gaya ma yanzu muna degree holders akalla sun fi guda 60.
Gaskiya wannan sana'a ta jawo mana alhairai da yawa, wanda kaɗan daga ciki mun sami muhalli, mun gina muhalli, kuma mun sami tun muna harkar kekuna, yanzu mun dawo muna harkar babura, duk kuma a wannan sana'a ta da ke muka mallake su.
Amma akwai wasu tsirarun mutane waɗanda su kuma kawai suna ganin su sun isa ne, su suna ganin cewar karansu ya kai tseko, saboda haka sun koma gefe sun ware gurare suna sauke rake, wannan suna haifar mana da matsala.
Kasuwar 'yan rake da ke ci a nan birnin Kano ta shafe kusan shekara 100 tana ci, tun lokacin da take da matsuguni a kasuwar Kurmi har zuwa komawarta ƙofar ruwa inda ake kira da 'yan daji, inda daga bisani suka koma ƙofar Kansakali duka a nan birnin Kano, inda nan ta yi kusan shekara 40 tana ci. Kasuwar a wannan zamani ta ƙara samun bunƙasa sosai, kana tana taka muhimmiyar rawa wajen samawa matasa aikin yi da suke nan Kano da ma wajenta. Wani bawan Allah ya bayyana mun manyan alkhairai da ya samu sanadiyar kasuwar ta 'yan rake da kuma sayar da raken kansa.
Ni sunana Isa Coach, wanda aka fi shina da Isa Kwaya. Allah na kai kamar shekara kusan 40 ina wannan sana'a ta rake. Ita mutum muna yara ita muka taso muke yi, kuma har da kawo yanzu ita muka taso muke yi. Wannan sana'a ta jawo mana alhairai da yawa, wanda kaɗan daga ciki mun sami muhalli, mun gina muhalli, kuma mun sami tun muna harkar kekuna, yanzu mun dawo muna harkar babura, duk kuma a wannan sana'a ta da ke muka mallake su.
Sanin kowa ne a wannan lokaci ƙasar nan na fama da matsin rayuwa, wanda hakan ya sa da dama ke ƙara rungumar sana'ar ta siyar da rake, musamman matasa, wanda ta kai har masu karatun digiri suna ƙara rungumar sana'ar ta siyar da rake domin tsira daga matsin rayuwa.
Sunana Shehu Halilu, ni ne sakataren ƙungiyar masu rake ta ƙofar Kansakali.
To kamar yaya wannan kasuwa ke tafiya yanzu haka?
To kasuwa dai alhamdulillah tana tafiya yadda ya kamata. Kamar yadda ka gani mutane ne kowane part da irin abubuwan sana'ar da suke wadda ta shafi raken, amma ɓangaren su daban. Kaga kowa yana gudanar da harkokinsa.
Kamar wasu ɓangarori ne suka shafi?
Kaga yanzu ga masu yankawa, ga dillalai masu siyarwa, ga masu siyan irin da ake dasa shi a je a shuka wani raken zuwa baɗi kuma a fara ka. Kowa kaga ɓangarensa, ga masu shara, ga kuma wanda igiya suke siyarwa ta raken, ga masu abinci da sauran abubuwa da wanda suka shafi raken. To matasa dai kan ba su karɓi harkar ba. In ka kwatanta daga 1994 zuwa yanzu an samu matasa kamar kaso 4 cikin kashi 10 sun shigo harkar, saɓanin baya za a ga wanda shekarunsa daga 50 ne na haihuwa abin da ya yi sama, amma ba ƙasa ba. Amma kusan ana ganin sana'ar kamar mutanen ƙauye ya kamata su yi, mutumin birni ba zai iya, amma saboda hali na rayuwa da aka shiga da kuma yadda su matasan suka ankara cewa wannan harka ce wadda take da sirri. Yanzu ka kula za ga mutanen da kake gani a nan daga shekara 30 ne abin da ya yo ƙasa. Gurin an buɗe shi da yawa. Duk sanda matashi zai cire girman kai in ya zo nan gurin akwai abin da zai yi. In ka kula za ga har da mata. Kaga kamar yadda na gaya ma 1994 in ka zo ba ga mace ko ɗaya a nan ba. Amma yanzu ka kula za ga mata suna da population a ciki. Kamar da gwamnati guraben aiki ya yi karanci a gwamnati, shi sa ƙungiyoyi irin namu suke ba da gudunmawa wajen kirawo matasa su shigo cikin wannan sana'ar. Akwai waɗanda da ba sa zuwa, na gaya ma yanzu muna degree holders akalla sun fi guda 60 banda diploma da NCE, wanda na gaya ma 1994 babu. Amma yanzu kusan ba wani kwali da zaka nema a nan gurin in na buga ba zan kawo ma mai kwalin ba.
Wannan matashi ya kuma roƙi gwamnati da ta dinga ba su bashi, musamman wanda babu ruwa a ciki, domin yana ganin ta haka ne za a bunƙasa kasuwar da ma ƙara samun aikin yi ga matasa.
Ƙalubalen da muke fuskanta, mun yi kiraye-kiraye, mun yi rubuce-rubuce, kamar bashin da ake ba ƙananan 'yan kasuwa wanda ba ruwa ko kuma ruwan bai da yawa. Har yanzu wayannan abubuwan baya zuwa gurinmu.
Anya ko kuna cika ƙa'idodin da suka dace?
Wannan na gaya maka mun kai shekara 4 muna bin duk hanyoyin da ya kamata. Kawai in ka ɗauko ƙasar ce yanzu baka da wani wanda ka sani a sama.
Kasancewar kasuwa ce da tattare mutane da dama kuma daga gurare daban-daban, inda wasu ke zuwa daga wajen jihar Kano har ma da wasu ƙasashe. Na tambayi shugaban kasuwar ta 'yan rake, Alhaji Muhammad Abba Mustapha, shin ko akwai wata barazana ko ƙalubale da suke fuskanta?
Ito ai ka san shi harkar kullun ɗan adam baya rasa wani ƙalubale, baya rasa wata barazana wanda zai rinka hangenta, wanda take za ta rinka kawo masa abin da zai zama musau masa matsala. Babbar barazanar kasuwar nan ita ce akwai kasan mutanen da suke su sun shigo ciki sun koyi sana'ar, to kuma sun koma gefe suna samun ɗan filaye, suna samun kangwaye, wasu ma ƙofar gidajensu suke samu suke sauke raken suke sayarwa. Wanda wannan kuma magana ta gaskiya a tsarinmu na constitution ɗin ƙungiya, wannan magana ta gaskiya abin da suke yi ba daidai ba ne. Domin magana ta gaskiya ita wannan kasuwa tamu ta 'yan rake tun daga lokacin da take Jakar ta koma Gwammaja ta haifar da kasuwanni a yanzu wajen guda 8 zuwa 9, waɗanda kasuwannin nan su ne suke da rajista ta commerce, wanda kamar yadda tsari na zamani yake tafiya da cewar duk abin da za ka yi sai ka shiga cikin gwamnati ka yi abin da ya kamata, wanda za a san cewar ko wani abu ya taso kana da madogara, kana da abin da za ka yi tunƙaho da shi, wanda za ka yi ƙargin gindi da shi na kai maganin abin da yake damunka.
Ya kuma yi kira ga gwamnatin jihar Kano da ta gaggauta kawo ƙarshen wannan lamari na kasuwannin 'yan rake da ba su da rijista domin tabbatar da tsaro da ci gaban kasuwancin a nan jihar. Da dama masana tattalin arziki dai a nan birnin Kano na ganin rungumar irin waɗannan sana'o'i na cikin gida ka iya taimakawa ƙwarai wajen samawa matasa aikin yi da kuma bunƙasar tattalin arziki. Ƙarshen rahoton kenan, Suleiman Ibrahim Modibbo, Martaba FM.